Bismillahirrahmanirrahim. Zazzafar ƙauna. Babi na 7. To shikenan, Allah ya kai mu gobe, ina so na je wajen principal ɗinku. To Abba, sai da safe. Ta fada tana miƙewa, Umma ta bi ta da kallo sanda take shigewa ɗakinta. Bayan ta mata sai da safe, sai ta dawo da kanta wajen Abba ta ce, amma gaskiya makarantar nan idan haka ne suna da kirki. Kuma hakan ba ƙaramin ƙara ɗalibai ƙwarin gwiwa zai yi ba. Sosai kuwa, Abba ya faɗa a ransa dai yana ta tunanin yi. Washe gari Abba tare suka fita da Aira zuwa makarantar tasu. Sannan suka shigo cikin makarantar da ƙafarsu suke takawa zuwa ciki. Jefi jefi Abba kan ɗan yi mata tambaya, ita kuma ta amsa masa. Har zuwa sanda suka ƙarasa inda ofis ɗin principal yake. A daidai lokacin da Alhaji ke fitowa daga cikin ofis ɗin, principal ɗin nasu ya daidai da lokacin da wayar Abba ta fara ringin. Sai ya zaro ta daga cikin aljihu yana barin wajen zuwa baya don amsa wayar saboda hayaniya. Yana juyawar shi kuma Alhajin ya ida fitowa. A take idanuwansa suka yi tozali da kyakkyawar fuskarta. Sanda take tsaye a wajen tana jiran Abba ya dawo su shiga ofis ɗin tare. Sai bita da wani mayataccen kallo da idanuwansa yana jin yadda zuciyarsa ke bugawa saboda ƙaunar yarinyar. Yallaɓai, wani da ke gefensa ya faɗa. Sai ya ɗan yi firgigit ya juyo yana kallon mutumin. Sannan ya rufe idanuwansa ya buɗe kana ya saki murmushi ya ce a hankali. Idan na ganta wallahi ina losing control ɗina ne. Yayi maganar sanda suke barin wajen zuwa inda motocin suke ajiye. Suna wucewa Abba kuma ya ida wayarsa ya ƙaraso yana kallon Aira ya ce mu je. Da sallama suka shiga ofis ɗin. Principal da ke zaune ya kalle su. Sannan ya yi murmushi ganin Abba faɗi yake. A sannunku da zuwa, ya faɗa kamar wanda ya ga wani hamshaƙin mutumin. Shi kansa Abba sai da abin ya ɗan so bashi mamaki. Amma ya fuske ya nemi waje ya zauna yayin da Aira ta zauna a ƙasa. Sai da suka gaisa sannan Abba ya ce, dama magana ce akan yarinyar nan. Yayi magana yana Nura Aira da kanta ke ƙasa. Sannan ya ci gaba da faɗin. Abubuwa da dama sun faru sai dai ban samu damar zuwa wajen ku ba. To shi yasa a wannan karon nace bari na zo na ji daga bakin ku. Na ji yau ma an ce za a biya mata kuɗin registration na JAMB. Murmushi principal yayi kana ya ce bayan ya haɗe hannayensa cikin juna. Ai wato Alhaji Ibrahim, ka gode wa Allah. Allah ya baka yarinya mai hazaƙa. Saboda haka dan mun ɗauki nauyinta wannan ba komai ba ne. Insha Allah za mu ɗauki nauyinta ne har ta gama karatu. Dukansu sai suka kalle shi suna jin wani irin farin ciki na ratsa ilahirin jikunansu. To alhamdulillah, masha Allah, muna godiya sosai principal. Allah ya ƙara arziki, in ji Abba. Amin amin. A kwanakin da suka biyo baya ne Aira suka zana jarabawar JAMB. Babu wani daɗewa kuma results ɗin ya fito. Cikin ikon Allah kuma ta doko point daidai da course ɗin da take so. Dama kuma a NECO ma ta fito da non credit. Da haka komai ya zo cikin sauƙi. Wani malamin ne ya shige mata gaba bayan fitowar result ɗin nasu, wanda shi ma Alhaji ne ya sanya shi yin hakan. Sosai suka yi fafutuka wajen sama mata admission har Allah ya sa ta samu medicine a ABU Zaria. Ba ƙaramin farin ciki Abba, Umma, iya Sadiq har ma ita kanta Aira suka yi ba. Sanda suka ji an sama mata admission ɗin ta hanyar wannan malamin nasu. Amma sanda duk suka ji a inda ta samu admission ɗin, sai duk jikinsu ya yi sanyi. Umma da ke zaune kan tabarma ta kalli Abba da ke faɗin. Duk da na ji daɗin wannan admission ɗin da aka samu, amma bana tunanin zan yadda Aira ta tafi har Zaria karatu. Ina tunanin kawai a bar shi. Ya Sadiq da shi ma yake kusa da Abba ya ce, Abba, ni a ganina kawai a bar ta ɗin ta tafi. Tunda duk da ƙarancin shekarun Aira tana da hankali. Ya ƙarasa maganar yana kallon Aira gami da sakar mata murmushi. Ita ma murmushi ta saki tana jin daɗin wannan yabon na Yaya Sadiq. Duk da dai ita kanta ji take kamar ta haƙura da makarantar. Dan bata ma san yadda rayuwarta za ta kasance a can wani waje babu ummanta ba. Ba abbanta sannan kuma ba ya Sadiq ɗinta ba. Umma ta ja doguwar ajiyar zuciya sannan ta ce, Abban su, barin wannan admission ɗin kamar mun saka ƙafa ne mun yi fatali da damar mu. Ina ganin me zai hana tunda mun yarda da ɗiyar mu, mu bar ta ta je ɗin, idan ya so mu dinga binta da addu'a kuma mu dinga kai mata ziyara. Shiru Abba yana wasu 'yan daƙiƙu kana ya ce, zan sake tunani. Daga haka bai sake cewa komai ba. A cikin satin Abba ya amince da zuwa makarantar Aira. Da haka daga shi har ya Sadiq suka tashi tsaye sosai wajen fara siya mata abubuwan da za ta tafi da su. Duk da ba wasu kaya ne na a zo a gani ba, amma dai sun samu sun siya mata abubuwan da suka san za ta buƙata. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci aka gama komai, duk da wasu abubuwan da suka kamata a gama su ɗin daga ɓangaren Abban har daga can ɓangaren Alhaji. Zubewa ya a ƙasan kafet kansa a ƙasa. Yana jiran Alhajin ya gama yadda yake yi. Sai da ya shafe wajen rabin awa yana wayar da duk ganin wani ya shigo bai sa ya katse ta ba. Murtala, ina jin ka.
Yayi maganar sanda yake ajiye waya akan kujerar gefensa. Yallaɓai, jibi ne tafiyar tasu fa. Murmushi yayi kana ya ce, "To madalla, yanzu abin da za a yi, ga kuɗi nan, ka je duk abin da ya dace ka siyo, duk wani abu da ka san yarinya budurwa na da buƙata idan za ta je makarantar kwana." Ya faɗa yana ajiye masa wasu uban kuɗi a gabansa. "To shikenan, amma bana tunanin a haɗa da kayan lokacin da za su tafi can makarantar. Ina ga gwara daga baya kayan su bita." Jinjina kai Alhajin ya ce, "Hakan ma yayi." Ya dan dakata kana ya ɗora da, "Kana ganin idan na je wajen mahaifinta a yanzu ban yi gaggawa ba?" Girgiza kai Murtala ya shiga ya ɗan yi murmushi kana ya ce, "A aron ka ya daɗe, ka bari tukunna, kada su fahimci dalilin hidimar ka tun yanzu. Zai fi kyau mu bi komai daki-daki. Gaskiya a haka ma na yi ƙoƙari wallahi. Bari dai zan bar ta ta gabatar da first semester kawai, zuwa lokacin zan je wajen baban nata." Ya faɗa yana girgiza kai shi ma. "To hakan ma babu laifi," in ji Murtala. Tana sanye cikin doguwar rigar atamfa da hijab. Kasancewarsa favorite nata. Sosai kyakkyawar fuskar ta yi fayau kamar mara lafiya. Fararen manyan idanuwanta sun yi ja. Hannunta cikin na Umma tana kallonta da idanuwanta da suka sake yin rauro. Umma ta yi murmushi don tana so ne ta kwantar mata da hankali ta ce, "Ya isa ka shalele, kada ki ɓata fuskar nan taki yanzun nan mana." Umma ta faɗa tana sanya hannu ta ɗauke ƙwallon da ke zubowa akan kuncinta. "Umma ta, zan yi kewarki," ta faɗa tana kwantawa a jikin Umma. Hannu Umma ta sa ta riƙo ta bayan ta yi murmushi ta ce, "Banda abinki Aira, ai ba daɗewa zaki dinga yi ba. Ko kin manta zaki dinga da mana hutu?" Sai ta jinjina kai kawai. "To idan kin gama kukan sai ki taho mu tafi." Ya Sadiq da ya shigo ya faɗa. Sai ta ɗaga kanta tana kallon sa gami da murguɗa masa mitsitsin bakinta. "Iye, lalle yarinyar nan." Ya Sadiq ya faɗa yana riƙe haɓa. Har ƙofar gida Umma ta rako su inda motar za ta kai su Zariyan take. Sai ta ga tashin motar ta sannan ta koma cikin gida tana matse ƙwalla. Don kuwa tun tasowa Aira ba za ta ce ga ranar da suka taɓa rabuwa ba. Don tun tana yarinyar ta mayar Umma ce. Koyar da mutane ba wani sosai take ba, ba ta yarda da mutane. "Ki mai da hankali ki yi karatu. Sati ɗayan nan da aka wuce kika samu wata ta koya miki. Banda yin ƙawar da zaki zauna kina faɗa cikin ki. Duk da dai na san halinki, amma dai gwara na tusa miki." Ya Sadiq ya faɗa sanda suke tsaye a wani keɓantaccen waje. Sai ta jinjina kai kawai don ba ta tunanin za ta iya magana. Idan kuwa ta ce za ta yi magana to tabbas kuka za ta saka. Abba da ya fahimci haka sai ya yi murmushi don shi kansa har ya fara kewa autar tasa. Ya matsa kusa da ita ya ce, "A yi karatu sosai ko?" Nan ma dai sai ta jinjina kanta tana kai hannunta idanuwanta ta goge hawayen da ya sauko akan fuskarta. Hannun ya Sadiq ya sanya cikin aljihunsa ya zaro wata ƙaramar waya ya ce na kallon ƙanwar tasa. "Yau dai ga alƙawarinmu." Sai ta kalla hannun nasa sannan ta kalle shi. Bata san sanda murmushi ya subuce a kyakkyawar fuskar ta ba. Ta saka hannu ta karɓa cike da farin ciki. Kana ta ɗan jujjuya ta sannan ta ce lokacin da wasu kyawawan hawaye suka samu damar zubowa akan kuncinta. "Amma na gode sosai ya Sadiq, Allah ya ƙara arziki." "Amin," dukansu suka amsa da hakan cikin jin daɗi yadda ta ɗan saki jiki. Sai da suka ɗan daɗe suna sallamar zuwa lokacin ta saki jiki suna ta ɗan hira. Sai kuma daga baya ta yi kukan ta gode wa Allah. Sannan su Abban suka tafi bayan sun kwantar mata da hankali. A hankali ta tura ƙofar ɗakin hannunta jaye da trolley ɗin da aka karɓo mata a wajen ƙanwar Umma da ita ma zama ya dawo da su cikin Kano. Dukansu suka ɗaga kai suka kalle ta sanda ta yi sallama da kyakkyawar siririyar muryarta da ta sake sirancewa saboda kukan da ta yi. Su turi ne zaune a cikin ɗakin, ɗaya na daga gefe tana danna waya, yayin da biyun ke zaune kusa da juna suna hira. "Wa alaiki salam," suka amsa dukkansu suna bin baƙuwar fuskar da suka gani da kallo. "Wow, tabarakallah, masha Allah." Ɗaya daga cikinsu ta faɗa a ranta lokaci ɗaya kuma tana miƙewa tsaye ta ƙarasa inda Aira take. Ta ce tana ɗan yin murmushi. "A nan ɗakin kike?" Ta yi maganar tana kallon idanuwanta da suka yi ja alamar kuka ta yi. Sai ta ƙaƙalo murmushi ta wanzar a fuskarta, wanda kana gani ka san bai je ko ina ba, tana jinjina kai. "You're highly welcome," ta faɗa tana ɗaukar bakon da ta gani a gefen Aira ta yi gaba. Babu musu Aira ta bi bayanta a hankali. "Ruki, tashi, mai waje ta zo fa." Wadda ta karɓi jakar Airan ta faɗa tana kallon wadda ke zaune kan gado tana danna waya. Wadda ake kira da Ruki ɗin ta miƙe tana kallon Aira. Ita ma murmushi ta ce, "Barka da zuwa baƙuwa." Aira ta faɗa kawai tana jefa mata kalar murmushin da ta yi wa Jidda. Sai ta ƙarasa ta zauna akan gadon tana jin ta gaba ɗaya a wani irin takuri. Musamman yadda ta ga su duk lokaci ɗaya suna neman sakin jiki da ita.
Sai da Jidda ta ajiye mata kayan ta gefe guda sannan ta da ta zauna kusa da Suruki ta zauna. Bahijja da tun ɗazu bata ce komai ba, sai kallon Aira take ta ce, "Baƙuwa, ya sunanki?" A hankali ta buɗe bakinta da ya mata nauyi ta ce, "Aira." Sunan 'yan gayu, suna mai daɗi. Kusan a tare suka faɗa hakan har sai da hakan ya sanya ta ta yi murmushi. "To barkanki da zuwa," Bahijja ta faɗa. Suna nan zaune ɗakin har bayan isha'i suna hirar su. Hirar da kusan duk akan abu ɗaya suke yin ta. Ita dai tana zaune a gefe guda sai dai ta bi su da ido kawai. So take ta keɓe ita kaɗai ta yi kukanta ko za ta ji sauƙin kewar gida da ta fara damunta tun yanzu. "Ruki, ki tashi ki ɗora mana ko indomi ce please. Kin ga baƙuwa ma bata ci komai ba," Jidda ta faɗa. Ruki ta kalla Aira ta ce, "Aira, kina jin yunwa ne?" Sai ta girgiza kai kawai tana yabawa da kulawar mutanen da bata taɓa ganin su ba sai yau. "A'a, ƙoshe nake," ta faɗa tana kallon Rukis ɗin. "To dai kin ji, mu duk ba ma jin yunwa, mu ma a bar shi kawai please." "Shikenan ai," Jidda ta faɗa. "Ku kun san ƙarfe nawa kuwa?" Bahijja ta faɗa tana ɗan waro ice ɗinta. "Wani abin ya faru?" Ruth da Jidda suka tambaya lokaci ɗaya. "Ni kam sai da safen ku wallahi. Kwanciya zan yi ko dan na tashi da wuri. Gobe fa Dr. Arki ne a farko. Ko kun manta abin da ya last Monday?" Ta karasa magana tana haihuwa kan gadonta. "Ni ma kam sai da safen ku," Ruki ta faɗa tana miƙewa. Harara Jidda ta jefa mata sannan ta ce, "To ni me zan zauna jira Hajiya? Aira, sai da safe," ta yi maganar ita ma tana haihuwa gadonta. Miss ta yi da kallo su duka lokacin da ɗakin ya yi shiru. Sai ta ji tsoro ya fara shigarta, don haka ta ja jikinta ta maida shi kan gadonta ta kwanta. Ta lulluɓe ƙafafuwanta, jikinta da hijab ɗinta wani sanyi na ratsa ta. A hankali ta lumshe idanuwanta, wasu hawaye masu ɗumi na saukowa akan fuskarta. Wayar ta tuna da ita ta janyo, ta nemo lambar ya Sadiq dan ta danna kira. Bugu 1 to 2 ya ɗaga, don lokacin bai kai ga yin bacci ba. "Ya Sadiq," ta yi magana tana fashewa da wani irin marayan kuka a hankali. Daga can ɓangaren ya Sadiq ya girgiza kai yana murmushi, don ya san wannan kukan nata ba na komai ba ne sai na shagwabar da ta zame mata jiki. "Auta rigima," ya faɗa yana murmushi. Daidai sannan wayar Jidda ta yi ƙara. Ta ja tsaki daga inda take kwance tana amsa wayar ba tare da ta san me kiran ba. Daga can ɓangaren aka ce, "Jidda, dan Allah ki min snapping aikin nan, zan yi copying kafin gobe." "Dan Allah ki yi haƙuri Abida, ki koma ki je ki yi bacci ko dan gobe ki samu shiga class ɗin." Ban ji me aka ce daga can ɓangaren ba, amma na ji Jidda ta yi dariya ta ce, "Dr. Arke fa." Daga inda Aira ke kwance ta ɗan lumshe idanuwanta tana jin yadda ta gaji da jin sunan da suke ta ambata tun ɗazu. Sunan da kusan duk hirar da suke tun ɗazu a kansa ne suke yin ta. Sai ta gyara kwanciyarta kawai duk da ta san yau dai ba za ta iya yin baccin ba. Washe gari tun asuba ta tashi ta yi wanka ta gabatar da sallah, sannan ta ci gaba da zama kan kafet ɗin ta yi sallar akai tana addu'a. Bata daɗe da zama ba su Jidda ma suka farka kusan a tare. Jidda ce ta fara shigewa toilet yayin da Ruki da Bahijja suka tsaya a bakin toilet ɗin. Kowacce na jira Jidda ta fito ita ma ta shiga. Tana nan zaune haka suka dinga sauri suna shiryawa. Kafin wajen ƙarfe 7:30 dukkan su gama shiryawa. Kusan duk cikin dogayen riguna da ƙananan mayafai. Bahijja da ke saka boot a ƙafarta ta ce, "Kin gama shiryawa ne? Ko har yanzu addu'ar ce ba a gama ba?" Ta yi magana tana kallon Aira, sai ta girgiza kai kafin ta ce, "A'a, ku jira ni yanzu zan shirya. Aira, mun yi gaba, ki yi sauri ki shirya ki taho kafin 8 ta yi." Ruki ta faɗa sanda take ɗaukar jakarta. Jinjina kai kawai ta yi ba tare da ta sake cewa komai ba. Ta bi su da kallo sanda suke ficewa daga ɗakin. A hankali ta miƙe ta sake faɗa toilet ta wanko fuskarta. Sannan ta fito ta shirya cikin riga da siket na atamfa. Kana ta saka hijab. Ta ɗauki sabuwar jakar da ya Sadiq ya siya mata, wadda ta zuba littattafanta a ciki ta fito daga ɗakin. A hankali take takawa a cikin filin makarantar cikin nutsuwarta. Duk da babu abin da ta shafa akan fuskarta, amma ta yi kyau sosai. Bayan ta ɗauke da jakar goyo, yayin da ta rungume wasu textbook guda 2 wanda su ma duk ya Sadiq ne ya siya mata saboda ta samu sauƙin karatu. Tun kafin ta ƙarasa inda zai sada ta da ajin nasu, ta ji shiru kamar babu mutane a ajin. Har sai da ta fara tantamar anya kuwa bata yi ɓatan kai ba. Dab da za ta isa wajen ajin sassanya kuma da daɗaɗɗen muryarsa ce ta fara dakar mata kunnenta. Ba a iya jiyo abin da yake faɗa ɗin, amma tana iya jiyo sautin yadda nutsatsiyar muryar tasa ke fita. Haka kurum ta ji ƙirjinta ya buga da wani irin ƙarfi har sai da ta dakata daga inda take tafi na wasu 'yan mintuna kafin ta lumshe manyan idanuwanta. Kana ta buɗe su tana mamakin yadda bugun zuciyarta ya sauya cikin ƙanƙanin lokaci. Da sallama akan lambar ta sanya ƙafa cikin ajin nasu ba tare da ta kalli kowa ba, dan ba ta jin za ta iya kallon katafanin 'yan ajin don ta san duk idanuwan suna kanta. Hai nutsatsiya, sanyayya kuma da daɗin muryarsa mai daɗin. Hai, Nutsatsiya, sanyayya kuma mai daddaɗan muryarsa mai daɗin saurara ta daki dodon kunnenta. A take kuma a lokaci guda ƙafarta ta ɗauki rawa, wanda har yanzu ta kasa gane dalilin wannan rawar da jikin nata ke yi. Ko dai da ita yake, ta tambayi kanta. Gudun kada ta je ta yi laifi ya sanya ta dakatawa daga inda take. A hankali kuma ta shiga juyowa zuwa inda yake tsaye. Sannan daga raunannen idanuwanta ta aza su inda ta tabbatar yana tsaye. Ba ita yake kalla ba, idanuwansa na kan wani littafi da ke gabansa. Kyakkyawa ne ajin farko, fari mai kyakkyawan jiki kuma cikin kyakkyawar shiga. Sanye yake cikin wasu riga da wando da suka dace da ƙirar jikinsa. A saman kayan kuma suit ce ita ma mai kyau. Kansa babu komai sai kwantacciyar suma da ta sha gyara na musamman. Kamar yadda take a gyara haka kyakkyawan baƙin sajen sama yake a gyare kuma a kwance, wanda hakan ba ƙaramin ƙara wa kyakkyawar fuskar sa kyau yayi ba. Ganin da ta yi ba da ita yake ba, dan ita kanta ba ta ganin fuskarsa sai gefen fuskarta. Sai ta ɗan lumshe idanuwanta kafin a hankali ta fara ƙoƙarin juyawa. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.